Abuja, Profesa Ibrahim Ahmad Maqari, shi ma ya zo tun daga Abuja ya sharafa mu a wannan waje. Muna fatan Allah ya saka masa alkhairi, kuma Allah ya mai da shi gida lafiya, da sauran duk baki da suka zo, kowanne yadda ya zo saliman, Allah ya mai da shi gida lafiya kalau, yake kuma cikin iyalansa lafiya. Sheikh Umar Mustapha Alinga, a tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والعبد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وما بكم من نعمة فمن الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله. السلام عليكم ورحمة الله. Manyan malamai da suka gabatar da jawabai masu matuƙar gamsarwa tare da wani tsari mai ban mamaki, kuma wanda yake nuna cewa hakika mun fara motsin farkawa daga bacci. Da dukan wanda yake halarce, in na ce zan ta kama suna lokaci ya riga ya kure, amma dai kullum bismihi wa ainihi zan sake sallama, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni hakika Allah ya sani ba na zo don in ce wani abu ba, da zan iya zuwa in koyi a gefe in ji duka jawaban da za a yi, zan fi son haka to, amma na tabbata ba zai yi ba ne. Kuma na fara bi online daga inda nake, na ga ba zai yiwu ba, yana yi ko yana yankewa ko wani abu ba dai, ba zai dai zama kamar ka halarta da jikinka ba, ko dan albarkan ganin kusa kun yan uwa da kawo zawi sidikin da kawo libati ne. Amma hakika ni zan iya cewa babban abin da ya ja hankali na, ya fi burge ni a cikin wannan lamarin baki ɗaya, shine ƙoƙarin farkawan da muke yi. Jawaban da yan uwa suka yi duka aka dunkule su wuri guda, a hakika jawabai ne da suke nuna insha Allah subhanahu wa ta'ala mustaqbal ɗinmu yana da kyau. Lalle a baya an samu kurakurai a cikin abubuwa na tafiyar da harkar addini a ƙasar nan. Daga jawaban duka da suka yi, musamman jawaban da Saidi Muhammad Nasir Ado Musa ya yi, tsari ne mai kyau. Abin da nake nufi da tsari ne mai kyau shine tsarin kawo kowane abu da tarihin abin da ya faru, da lokacin da abin da ya faru, da abin da ya faru, da dalilin da abin da ya faru. Ya kamata a ce tun tun tuni irin wannan tsarin muna da shi a dawwane. Ba na mantawa shekarun baya, kaman shekara 9, 10 haka baya, da yawan waɗansu abubuwan da suka faru na irin farko-farkon fitowan matsalar Izala da lokacin tafiyar ɗinsu da jawaban da ina da tanko shi ne ko ɗaya daga cikin masu jawabai na cewa sai an kashe 1/3 al'umma ko malaman al'umma, sannan saura za su daidaita su rayu yadda ake so, addini zai daidaita. Lallai wannan effort ɗin sun ɗan fara ƙoƙari a lokacin na ƙoƙarin zuwa gidajen musamman dama da wanda ake nufin a kashe su ne malaman ɗariƙa a lokacin wanda suka shahara musamman. Duka wanda yake bibiyan karatukan Maulana Sheikh Dahiru Usman radiyallahu anhu ya san irin waɗannan abubuwa. To abin da nake nufi ne cewa ba a dawwanawa, abubuwa suka faru daga baya na zafin lokacin da Izala suka fara kai shi Maulana Shehu kotu. Ina tuna lokacin da yake turowa a zo wurin wani ɗaya daga cikin aminansa wanda aka gwagwarmaya tare, shine Shehu Malam Ukashatu Kurna, wanda shi ma Allah ya masa rasuwa shekarun baya. Irin abubuwan da yake rubutawa a lokacin, duk abin da ya faru na rigingimun Izala da abubuwan da suka zo har Izala ta zo ta zama ta tsine, ko a lokacin da rubuce-rubucen da Malam Abubakar Gumi ya yi na ƙoƙarin sai ya kuɓutar da Mai Tatsine daga halin da yake da yanayin da yake ciki, da sauransu dai, da irin tsarkake manhajin da Mai Tatsine yake kai, ko da irin nuna ɗan cewa kurakuran da Mai Tatsine yake kai kawai abu ne mai kyau, amma dai ana samun ƴan kurakurai ne akan da'awar. To irin waɗannan abubuwan aka zo bayan Maulana Sheikh Dahiru ya matsa da irin da'awan shi da ƙoƙarin masu raddi da difa'i, suka yi ta kai shi kotu. To irin waɗannan abubuwan ana ta zuwa ana ta neman wasu abubuwan a samu, wasu abubuwan a samu ba a dawwana ba. Abin da nake nufi da wannan shine waɗannan jawaban da wannan motsin da aka fara.
Kila wani idan ya ji kamar an zafafa, babu zafafawa ko misƙala zarra. Addinin musulunci ake ma aiki a wannan sunna sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ake neman kwatowa, karɓowa daga wajen 'yan daba, daga wajen 'yan fashi, a gyara ta, a tsarkake ta, a nuna wa duniya, musamman duniyar Najeriya mu yau da muke ciki, a nuna wa duniyar Najeriya cewa abin nan da gwamnati da wasu ba'alin 'yan bokon da ba su samu addini, ba su samu malamai arrabbaniyuna aslan daga gida ba, abin da suke ɗauka shine addini, to bai bai ɗin addini suke kalla. Ma'ana ana ba su addini ne bai bai. Ainihin asalin da addinin shine ainihin addinin an rufe shi, an maida shi baya, an maida shi ƙauyanci, an maida shi ƙauyanci. Ko har ka ji malamin izala yana ƙoƙarin ya ce maka wai tasawuf wani abu ne, wani abu wai wani addini ne daga Hindu ko da sauransu. Irin wannan ya nuna mene? Ya nuna gaba ɗaya ya mai da al'umma ba san ma me suke yi ba. To hakika irin wannan ƙoƙarin da aka faro ni ya burge ni matuƙa, kuma abin da ne zata wanda har ya sa na ga cewa zan zo in halarta don in ji, na samu abin da nake buƙata, mun fara samun kwanciyar hankali insha Allah. A wannan ƙoƙari da ake, wallahi ƙoƙari mai kyau ne. Abin da za a riƙa yi shine ƙoƙarin yaɗawa. Sheikh Abdul Fatih Thani Attijani, a ba na mantawa kaman bara ko bara waccan, na taɓa kallon wani majalisin shi da yake cewa wasu cikin 'yan uwa suna kiran shi cewa a daina raddi. A ba za a daina raddi ba. Ai in aka daina raddi, to hakika haƙƙin amawan musulmin Najeriya yana kan duk wanda yake da abin faɗa da fito ya faɗa ba, suna da haƙƙi a kan shi. Saboda haka raddi a inda za a yi raddi, a yi raddi, kuma a ci gaba da karantarwa. Sai dai kawai a ƙarshe ni ina da shawara guda ɗaya ga dukkan malaman da suke da'iya suke zaune a nan. Haƙƙinsu shine, daga cikin haƙoƙin shawarar da zan ba da shine ƙoƙarin karantar da al'umma, musamman yanzu Allah madaukakin sarki ya kawo mu lokacin social media. Duk abin da zaka karantar kai kaɗanka a gidanka zawiya ne. Haka ne? A da sai ka yi karatu ko ka yi rubutu, an yi ƙoƙarin bugawa, an gyara, an yaɗa, an yi kaza, majalisinka sai ana ta kaiwa, in a Kano ne a kai Ƙofar Wambai, ana ƙoƙarin buga kasa-kasai, ƙasar ɗin bai isa. Na san lokacin da Maulana Sheikh Tahir Usman radiyallahu anhu yake sawa a mishi dubbing na kasa-kasan wani malami a garin nan, daga cikin malaman garin nan wanda ya fito da da'awan ƙoƙarin tsarkake tasawuf ko da ƙoƙarin nuna, ba da wanda ke nufi ba, ina nufin Abdul Jabbar. Maulana Shehu yake sa a masa dole na kasa-kasan shi da yawa, ya sa a mota. Duk garin da ya je zai ba muƙaddamin wannan garin ya ce wannan ka riƙa saurara. A lokacin kafin shi ma gubar ta yi tsalle daga cikin zuciyar shi ta fito, la talidul hayyatu illa al-mudayya. Saboda haka dai hakika wannan ƙoƙarin da aka fara, ta inda ƙoƙarin zai ci gaba da dorewa shine karantar da al'umma ainihin littattafan addinin musulunci. Ainihin littattafan addinin musulunci da rubuce-rubuce. Na gaya mun ɗan izala, ko in ce na ma faɗa a karatu National Mosque cewa 'yan izala da suke ta kiran sunna sunna da sauransu, mu su fito su karantar da al'umma kaɗai littafin Shehu Ɗan Fodiyo, Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa. Kaɗai wannan littafin kaɗai ya isa su fito su karantar da al'umma. A matsayin mu da muke cewa Shehu Ɗan Fodiyo namu ne, har littafi ya rubuta na yaƙan biɗa da ƙoƙarin ɗaukaka sunna. To don Allah su fito, in sun kasa, to don Allah malaman mu da iya ku fito ku karantar da mutane irin waɗannan littattafan. Suna da irin littattafan da in ka musu ƙalubale su karantar da su, ba su iya karantar da su ba. Duka an yi ishara zuwa ga littattafan. Ko da ka ce wa ɗan izala a ɗauko littafin Shehul Islam Ibn Taymiyyah, Al-Aqidatul Wasitiyya, a karantar da al'umma, sai dai mahaukaci ne bai san abin da yake. Amma inda hankalin shi ya san cewa ka shaƙo shi daga wuya. Saboda gaba ɗaya da'awan takfir, da'awan kashewa, da'awan kowa ba musulmi ba ne, kowa kafiri ne, kowa mushriki ne, kowa ɗan bid'a ne, kamar yadda shehunan mu suka faɗi, duka daga waɗannan littattafan ne. Su Al-Aqidatul Wasitiyya ko su a sharhin Kitabut Tauhid, me sunan shi? A Fathul Majid, sharhin Kitabut Tauhid. Duka wannan, saboda haka babu wani abu illa karantar da al'umma. A karantar da al'umma waɗannan karantarwar ta asali, ta gaskiya, ta magabata. Idan wani ya fito ya Ce don Allah ya ɗauko littattafan magabatan shi ya karanta. Ga Alhaji na da'ima da shan ya faɗi yanzu, dukkan wani abu da ka sani na shakiyanci, na ƙoƙarin cirewa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam dukkan al'ummar shi, a tattara su, a zaɓi wasu ɗaiɗaiku a kai su aljanna, a tattara duka al'umman baki ɗaya a danna ta a wuta, yana cikin su wannan allajinar da'ima ɗin da ire-iren su da irin su alaƙiyatul wasitiyya ɗin irin. Saboda haka dai suna nan littattafan kacce-kacce suke da raba kan al'umma, wanda kuma mun sani da'awar ce wadda yanzu ta rikita duk duniya. Duk wanda ya ce maka rikicin da ake ciki yanzu a duniya gaba ɗaya wanda ya ɓata sunan addinin musulunci a idan wanda ba musulmi ba, duka kar ka cire ko ɗaya, dukkan rikice-rikicen da ake ciki a duniya yau babu wani abin da ya haifar da shi in ba wahabiyya ba. Wahabiyya ba abin da ya haife ta in ba menene ba, yahudanci ko? Yahudanci ya haifi wahabiyanci, aka masa rago da wutsiyar kare ake cewa ko menene wani abu makamanci ko aka danno mana shi cikin addinin musulunci, ya zo ya zama matsala cikin addinin musulunci. Saboda haka to wannan ƙoƙarin da yan uwa suka yi hakika ƙoƙari ne wanda zai rufe bakin waɗanda suke ganin suna da baki makaryatan, kuma zai ƙoƙarin bayyana wa al'umma asalin menene ainihin addinin musulunci, wacce ce karantarwar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, wacce ce karantarwar sahabbai, karantarwar tabi'ai, tabi'u tabi'in, har zuwa magabatanmu, har zuwa lokacin da aka fara samun jirkicewa da gurɓacewan abubuwa. Yanzu na ji daɗi da sayyidi ya ba da tarihi kaɗan na yadda ƙasar nan take a da. Ƙasar nan tana ƙarƙashin entity guda ɗaya ne a addinance nake nufi, wanda duk wanda ya je Maghrib, kamar sai Munir Koza da ya je Maghrib, duka an san yadda ƙasar Maghrib dole ta burge ka inda addini ne a gaban ka. Ƙasa ce wadda fi aqdi menene, fi aqdi ash'ari wa fiqhi malik wa fi tariqatil junayd salik. Har yanzu akan wannan suke, wanda mu ma a ƙasar nan shekara 30 da kace biyar, ƙasa da 40 dai zuwa yanzu, in ka cire ƙasa da 40 abin da ya can baya, mu ma akan haka muke. Daga baya da aka fara ɗiban matasa ana kai su Madinan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ana shayo da su wannan gubar da aka dasa a Madina din. Gubar da aka dasa a Madina, duk wanda ya ce maka zan faɗi wani abu da Professor Ibrahim ya ta faɗa a karatu, zan maimaita cewa duk wanda ya ce maka bai san menene yasa aka kafa, aka assasa Jami'atul Islamiyya a garin Madina ba, a yi ta a kowane gari ba sai a Madina. Duk wanda ya ce maka bai san abin da yasa aka yi ta ba, to ko dai bai san tarihin addini ba, ko kuma munafiki ne da wani lafazi ko makamancin haka. Yace domin ba wani abu ɗayan abu biyun da yasa aka kafa wannan Jami'atul Islamiyya din kamar mene? Ƙoƙarin raba al'ummar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ganin girmansa. Wannan ne kadai, duk wani abu bayan wannan yake. Kuma mun ga yadda ake zuwa Madinan a dawo ko cikin 100 bai wuce mutum ɗaya ne yake sha. Duk wanda ya je sai ya shawo gubar, ko da kan ya tafi ya yi rantsuwa, don muna da irinsu wanda ya ma mahaifin shi rantsuwa ko cewa shi mahaifin ya yarda masa ya je Madina, wallahi azim ba zai bar manhajin da mahaifin yake kai ba. Da ya dawo shi kenan sai ya canza, duk da bai zagin kowa, bai sukan kowa, amma dai lallai gubar tana nan tana gumi a jikin shi. Allah ya waffaka mu, Allah ya datar da mu annahjul hamid, Allah ya saka muku da alkhairi. A yan uwa Fursanul Faiza da Ansarul Faiza da komai dai ga yan uwa cike, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Wannan ƙoƙarin don Allah kar ya tsaya, kuma ƙoƙarin rubutu, duk wanda Allah madaukakin sarki ya ba hasken rubutu irin su Dr. shi Tahir Lawal Shu'aibu Mu'azu Atijani, da Allah riƙa rubutu yana da amfani ko duk da yanzu ba a karatu yawanci, an fi son abubuwa ko dai a sauti ko dai irin dai mun yi rauni ƙwarai, rubutun yana da amfani ƙwarai. Idan aka dawwane abu, ma kutiba qarra ma hufiza farra ko a saboda haka don Allah a riƙa rubuta, wanda Allah ya ba baiwar rubutu yayi, wanda kuma ya zama baiwan shi daga baki ne shi kuma ya isar, wanda kuma ya zama shi ba zai rubuta, ba zai iya rubuta ba, zai iya wannan ba, amma zai iya hidima da abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. To a ci gaba da haɗuwa tare a matsayin al'umma guda ana wa addinin musulunci aiki. Wannan aikin ba wai ɗariƙa kususan muke yi ba, addinin musulunci muke ba. Ba wani abu ɗariƙa ba addinin musulunci ba, ba wani abu sufanci ba addinin musulunci ba ko. Saboda haka hakika addini ake wa aiki, kuma na tabbata sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana alfahari da irin wannan da'awar Ta ƙoƙarin karɓo addini da tsarkake shi daga hannun 'yan tasha, daga hannun 'yan dabar addini, daga hannun mutanen da su ba su son komi ba sai danna al'umma a wuta, su zaɓo wanda suka so ɗai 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 ɗai, su ce to da mu da ku sai mu tafi aljanna. Allah ya wafaka mu, Allah ya dace da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, Allah saka alkhairi. Wato ka ji wani bayani shamili, shi ya taɓa ko'ina ba. Ya taɓa taliƙin, ya kuma kira hankalin al'umma ga dukkan abin da yake damu. Abin godewa Allah, a liman, jama'a da yawa gaskiya sun yi ƙoƙari sosai wajen ganin taron nan ya tsaya. Wato jama'a ba za a iya lissafa a ce wane ya kaza ba, mutane da yawa mun ga taimakon Allah sosai tun daga lokacin da aka kawo fikirar yin wannan taro zuwa yanzu. Mutane sun ta ƙoƙari, wannan ya kama ta nan, wannan ya kama ta nan, wannan ya kama ta nan. Sai dai kawai kamar yadda Sheikh Abdul Fatah Asana Tijani ya kira, kiran ne da kiran ne mutane suke ta tsayawa da haka. Wani iya da lokaci, yana da ilimin da zai ba da karatu, wani da lokacin da zai ba da ya yi rubutu, wani yana da lokacin da zai ɗan kawo wani abu ko ya aiko da wani abu. Kamar yadda Maulana Abdul Fatah yake faɗa a Sani a Tijani, ba wai sai kuɗi ba, a'a, ko kuma wani abu ne da za a yi amfani da shi, waya, lasifika, duk abubuwa kana iya tambayar Malam Abbas me ake da buƙata, malami na ji wani baya yin kaza, da ana program ana karantar da kaza, me ya matsalar ne, me ya tsaya. Wani abu za ga bai kai ya kawo wallahi. Wani power bank, wannan power bank din ne ya hana karatu wani malami da saboda cajin ga yadda Najeriya take da wutar lantarki ba samuwa take. Wani bai da damar ba kunna inji ake. To haka dai za a zo ana ta kakkamawa. Da Allah jama'a mu haɗa hannu da hannu, mu haɗa